Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kaftin Umar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaji Jafar shine mahaifi ga Zara. Yana da kirki da kwarjini wanda hakan yake hana mutane fuskantar sa ido da ido. Yana da tawakkali da godiya akan abin da Allah ya bashi, duk da yana da kuɗi amma babu wulaƙanci kwata-kwata, yana jan talakawa a kusa da shi. Asalin su Alhaji Jafar. Alhaji Isa shine mai kanti, shine mahaifi ga Alhaji Abdallah da Alhaji Jafar, wanda yake asalin su 'yan garin Safana ne da ke jihar Katsina. Yana da mata ɗaya wato Asma'u, wacce aka fi sani da Inna Ma'u, wacce ita ma take 'yar asalin Safana ce. Yana da yara uku, mata biyu mace ɗaya. Yana da yara uku, mata biyu mace ɗaya. Alhaji Abdallah shine babba, sai Jafar, sai kuma autarsu wato Hadiza. Abdallah ya ci sunan mahaifinsa Isa, yayin da Jafar ya ci sunan mahaifin Ma'u, ita kuma Hadiza sunan mahaifiyar Ma'u ita ce. Alhaji Isa ya kasance mai son yara, shi yasa duk sanda aka aiki yaro siyayya ya gwammace ya zo shagon Alhaji Isa domin ko mai nisan shi. Kasancewar Alhaji Isa bai yi karatu ba ne ya sa shi ɗaura niyya ba ma 'ya'yan shi damar yin karatu mai zurfi, inda aka sa su a primary school ɗin da ke garin Safana. Abdallah ne ya fara gamawa. Allah da ikonsa ya bashi sa'a har ya samu gurbin karatu a jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria. Sai da Alhaji Isa ya mai nasiha sosai kafin ya kai shi makarantar. Abdallah ya fara karatu cikin kwanciyar hankali, yayin da shi ma Jafar ya fara shirye-shiryen SSCE. Ita kuwa Hadiza dama Alhaji Isa ya ce tana gama secondary school za ta yi aure, ba za ta ci gaba da karatu ba sai in mijinta ya yarda, sai ta yi a ɗakinta. Abdallah yana 200 level inda yake karantar business education. Jafar shi ma ya samu admission inda zai fara karantar accounting. A lokacin ne aka fara shirye-shiryen auren Hadiza, inda za ta auri wani ɗan Safana wanda yake malamin makaranta ne a cikin garin Katsina. Sunan shi Abubakar. Ba ƙaramin kuɗi aka kashe ba yayin bikin, saboda ita kaɗai Allah ya bama Alhaji Isa a matsayin ɗiya mace. An kai amarya gidanta da yake ƙofar Marusa da ke Katsina, inda duk aka watse aka barta. Su Abdallah sun ci gaba da karatunsu cikin kwanciyar hankali, inda a yanzu yana shirin service ne dan an yi posting ɗin shi zuwa Lagos. Bayan shekara ɗaya Abdallah ya dawo daga service ɗin shi, inda ya tadda Hadiza ta zo haihuwa gida. Bai daɗe da dawowa ba Hadiza ta haihu, inda ta haifo ɗiyarta mace wacce ta ci sunan mahaifiyar Abubakar wato Aisha, amma suna kiranta da Nana. Ana haka ne Abdallah ya samu aiki a wani kamfani da ke Zaria, inda a lokacin Jafar ne zai tafi service. Lokacin da Jafar ya samu mata a Zaria mai suna Amina, ba a daɗe ba aka yi biki inda amarya ta tare a ɗakinta. Zaman lafiya ya wanzu a tsakanin Amina da Abdallah, suna cikin kwanciyar hankali. Ana haka ne alaƙa mai ƙarfi ya shiga tsakanin wanda ya riƙe ɗaya ya zama soyayya. Ba a jima ba aka ɗaura auren su, inda ita ma ta tare a ɗaya part ɗinta da ke gidan, dan shi ma ya samu aiki a banki. A lokacin da aka yi auren Amina na da ciki wata 4. Bayan wata 9 Amina ta haifo ɗanta namiji wanda ya ji suna Umar. Ba ƙaramin farin ciki suka samu kansu ba da su Ma'u suka samu labarin haihuwar, kasancewar babu waya a lokacin sai landline. Tunda aka yi auren Maryam da Jafar ko ɓatan wata bata taɓa yi ba, hakan na damunta matuƙa. Umar ya taso cikin gata da soyayya, wanda saboda soyayyar da su Maryam ke mai ne yasa ya koma gurinta da zama. Ana haka ne su Abdallah suka samu labarin da ya firgita su, yayi matuƙar girgiza su, wato labarin rasuwar mahaifinsu ta sanadiyar hatsarin mota daga hanyar dawowa daga Kano. Ɗunguma suka yi suka tafi Safana, inda a can aka sallace shi aka kai shi gidansa na gaskiya. Yaran Hadiza uku wato Aisha, Abdallah sai kuma Isa. Bayan rasuwar Alhaji Isa ne aka kai Umar gidan Umar Nigeria Military School wato NMS, saboda tun yana yaro yake son zama soja. Maryam ta samu ciki wanda hakan ba ƙaramin faranta ran su yayi ba. Cikin na da wata 9 ta haihu, inda ta samu ‘yarta mace aka sa mata Fatima, wato sunan mahaifiyar su Maryam, suna kiranta da Zara. Maryam ta haihu da sati 2 ita ma Amina ta haihu, inda yarinya ta ci sunan Inna Ma'u wato Asma'u, amma ana ce mata Husna. Abdallah likafa ta ci gaba, inda yanzu yake aiki da wani kamfani as managing director, amma contract ne da yake shi ma yana da kamfani na fertilizer. Su Zara na da shekara 2 aka yaye saboda su Abba za su tafi aikin hajji. Bayan sun dawo ne Dadi ya fara business na fita da kayan ƙasa waje. Har shi ma yanzu ya buɗe kamfani a Balgam na ƙera takalma. Alhaji Alhassan ya kasance assistant na Abba a kamfanin da suke aiki a matsayin contract. Bai da mutunci ko kaɗan, baya son talakawa, ga wulaƙanci, kuma yana da hassada sosai, baya so kwata-kwata ya ga wani ya samu abin alkhairi. Wannan ɗabi'ar tashi ce ta ƙara wutar ƙiyayyarsu da Dadi, dan bai son Dadi ko kaɗan. Dan bai son Dadi ko kaɗan. Alhaji Alhassan na da mata ɗaya mai suna Rakiya da kuma yarinyar su guda ɗaya wato Abida. Kullum Alhaji Alhassan cikin yi ma Dadi hassada yake saboda.
Saboda da ba dan shi ba da yanzu shine managing director ɗin. Wata ranar Laraba ne bayan Daddy ya gama biyan duk wani ma'aikatansa albashi, duk kuwa da cewa farkon wata ne, su kansu ma'aikatan sun yi mamaki sosai. Direban shi ne ya ɗauka suka fita, umarni ya bashi da ya kai shi banki. Suna zuwa ya ce ma direban ɗin shi, "Idi, ba ni key ɗin mota, akwai inda zani." Cikin jin kunya Idi ya miƙo mai, kasancewa tunda suka fito gida yake ta kallon sa, wanda hakan ya haddasa ma Idi jin kunyar Daddy. Kuɗi Daddy ya fito da shi daga aljihunsa ya miƙa ma Idi, sai kuma ya ce, "Kai, yau fa na baka albashi, ko da yake riƙe kawai, rabonka ne." Hannu Idi ya sa ya ansa, sannan ya ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Shiga mota kawai Daddy ya yi tafiya yayin da Idi ya tare express ya hau. Tun haɗuwa da Daddy ya fita bai dawo ba har 10 dare. Hankalin Ami ya tashi sosai, shi kuwa Abba bai san abin da ke faruwa ba saboda ya san yayan nasa baya hiran dare, yana dawowa yake tafiya part ɗin shi. Hakan yasa shi ma bai neme shi ba. Tun Ami na jira a tsaye har ta zauna akan kujera, wayan ta ɗauka ta kira shi. Ansawa aka yi tana cewa hello, shi ma yana cewa hello. Wani abu kamar suka ji ta ji ya fuskari wayarta, hakan yasa ta ƙara kiransa, amma sai aka ce wayar is switch off. Ita kanta bata sanya aka yi bacci ya ɗauke ta ba, sai dai kawai farkawa ta yi ta ji ta ana kiran sallar asuba. Da sauri ta tashi ta je parking lot ɗinsu da yake lokacin sun dawo GRA. Tana zuwa ta ga ba motarsa. Abin da ta fara kawowa a ranta shine motarsa ta lalace, ya barta a gurin gyara. Ɗakinsa ta wuce ta je ta duba ta ga baya kowa a cikin shi. Tashin hankali ta nufi part ɗin Abba, tana zuwa ta yi musu knocking. Budewa aka yi, ta shiga cikin tashin hankali. Abba ya ce, "Yayi lafiya?" Cikin kuka ta ce, "Daddyn su Zara bai dawo ba tunda ya fita jiya da yamma." Wani irin tashin hankali da Abba bai taɓa jin shi ba ya riƙe shi a wannan lokacin. Cikin sauri ya ɗauke key ɗin motar shi, sannan ya ce, "Ku zauna, bari Umar ya zo sai mu je mu duba shi duk inda ya dace. Ƙila wani abu ne ya riƙe shi." Shi kanshi Umar da ya zo ya tadda wannan tashin hankalin ba ƙaramin dauriya ya yi ba. Fita suka yi da Daddy, duk inda ya kamata su je duk sun je ba su gani ba. At long last police station suka wuce don kai report. Suna zuwa aka ce musu ai wannan death case ne, su je ABUTH. Ba su kawo komai ba don a tunaninsu ya bige wani ne ya rasu. Suna zuwa asibiti straight mortuary suka wuce kamar yadda aka sanar da su a police station. Wurin ma'aikatan Abba ya nufa yayin da Umar ya tsaya. Takardar list ɗin mutanen da suka rasu ne ya ja hankalin Umar har ya je ya fara karanta. Har ya zo inda aka rubuta Alhaji Abdullahi Isa Safana. Ai a lokacin da ba ƙaramin tashin hankali ya riski Umar ba. Jiya kamar jini yana circulating ɗin jikinsa, motsi baya yi gaba ɗaya. Jin salatin da Abba ya zabga ne yasa ya dawo hankalinsa. Kuka Rose Abba ya kasa yi kamar mace, kawai movement ɗinsu ya tuna shi da ɗan uwan nasa. Ma'aikata ne ke ma Abba bayani cewa kashe shi aka yi ta hanyar injection poison da aka yi a jikinsa wanda yake da haɗarin gaske. Poison ɗin na kisa a 30 minutes, amma shi ya kai kusan 1 hours bai rasu ba, shi yasa aka yi amfani da ƙarfin gurin kisan. Cikin kuka Abba ya ce, "Insha Allahu sai Allah ya tona asirin su, ba zan taɓa yafewa ba ko duk abin da na mallaka zai ƙare." Tun 9 suke mortuary ɗin, amma ba su aka ba su gawar ba sai ƙarfe 3 na rana, inda suka yi hanyar gida da ambulance. Ammi yanke jiki ta faɗi lokacin da ta ga an shigo da gawan Daddy. Wanka aka mai aka shirya shi, inda aka nemi iyalansa da kuma na kusa da shi su je su mai addu'a. Inna Ma'u duk ta fi su nuna dauriya a zahiri, yayin da a baɗini kuma ba abin da ya kai ta shiga tashin hankali. Haka aka sallace shi aka kai shi gidansa na gaske. Tun daga lokacin Umar ya ɗaura aniyar binciko duk mai hannu a wannan kisan, amma har yau bai samu wani abu ba. Saboda damuwar da Ammi ta shiga ne yasa Abba yanke hukuncin ta zo su zauna part ɗaya da Mami don ta ringa rage mata kewa. Ci gaban labari. Ko da Umar ya bar gurin Abba, part ɗinsa ya nufa kamar yadda aka tsikara ya je gurin dressing mirror. Fuskarsa ya ƙare da kallo, kawai tunanin Daddy ya fara. Da sauri ya fito daga part ɗin shi zuwa na Mami don baya so ya sa ma kansa damuwa. Bakar mota ce ƙirar zamani mai tsadar gaske ta yi parking a harabar makarantar Anglia Ruskin University da ke East Anglia a Cambridge. Duk da ba a Cambridge ɗin kawai suke da campuses ba, suna da shi a ƙasoshi da dama har da kuma London. Amma ita Abida tana Cambridge saboda sun fi specializing a business. Mahaifinta ya fi so ta karanci business saboda yana so ta gaje shi nan gaba. Kyakkyawa ce sosai, sanye take da riga da wando, ba jacket ba, kanta an kitse shi da attachment. Abida kenan, yar gidan Alhaji Alhassan, ba ta da tarbiyya ko kaɗan, ga rashin kunya da fitsara, ba club ɗin da bata sani ba a Ingila. Ga ta kuma tangararriya yar lesbian ce. Haka na faruwa ne saboda yadda Alhaji Alhassan baya tsawatar mata, duk abin da tace shi yake. Tana da amali da miyagun ƙwayoyi sosai. Rayuwarta kawai take yi kamar ba za ta mutu ba. Ba ta son talakawa ko kaɗan, sannan kuma tana da wulaƙanci. Waya ne a hannunta, tana gamawa ta nufi wani gida da ke gefen makarantar, gurin wata abokiyar masha'arta ta nufa. Tana zuwa ta ja ta suka fara aikata masha'ar su. Allah ya kare mu daga sharrin shaiɗan. Amin ya Allah.
Tana gama ma sha'ar sa Abida ta tashi ta sa kayan ta, buɗe jakarta ta yi ta ɗauko bundle ɗin dollars ta ba ma yarinyar kafin ta fita daga ɗakin. Kai tsaye gun motar ta shiga. Shiga ciki ta yi, sannan ta tayar straight gida ta je. Tana zuwa ta tadda daddynta a zaune yana karanta newspapers. Faɗawa kanshi ta yi cikin shagwaɓar da bai mata kyau ba kwata-kwata. Da sauri daddynta ya ce mata, "To my good, what happened?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Daddy, I am in need for money." I need for money. Cikin sauri ya ce mata, "That is the only thing that you want? So please stop crying. You don't know how I feel deep inside me." Cikin farin ciki ta ce, "Okay Dad, sorry." Cikin jin daɗi ya ce mata, "Don't mind, dear." Tashi ta ta wuce bedroom ɗinta, ko maminta bata nema ba. Hajiya Rakiya ce ta fito tana cewa, "Daddy, haba daddyn Abida, wannan wani irin abu ne? Yaya za a yi kullum yarinya na tambayar ka abu kana bata? Bana faso rayuwar yarinyar nan ta lalace." Cikin takaici daddyn Abida ya ɗago ya ce, "Wai dan Allah me yasa kike irin haka ne? Bayan da za a yi yarinyar nan ta nemi abu a guri na baki ce kar a bata ba. Na ma kula bakin ciki kike mata da hasada." Cikin jin haushi momi ta ce, "Haba Allah, taya zan rinƙa ma 'yata hasada? Ka tuna fa duk soyayyar da zaka nuna mata ba kai wanda zan nuna mata ba. Don haka ina shawartar ka da ka bi a hankali, in ba haka ba sai ka yi kuka da idanuwanka." Tana gama faɗa haka ta tashi cikin ɓacin rai ta bar falon zuwa bedroom ɗinta. Cikin ɗaga murya daddyn Abida ya ce mata, "Ba wani ƴar baƙin ciki da hassada kawai." Hira sosai Umar suka sha da mami kafin ƙarfe 11 mami ta tashi tana cewa, "Bari in shiga kicin in nema mana lunch, kar su Husna su dawo ba a gama ba." Cikin shagwaɓa Umar ya ce, "Kai mami, su Husna kawai kika tuna banda ne?" Cikin dariya mami ta ce, "To sarkin kishi, ai ina sane da kai." Tana gama cewa haka ta wuce kicin ɗin. Dan tun ran da ya zo ta bama mai aikin hutu har ya koma, don bai kamata ana girki da yawa ba gudun almubazzaranci. Tana cikin girkin Ami ta yi salama, amsawa ta yi, sannan Ami ta ce, "Dama na zo ne in taya ki girki." Haka suka haɗu su biyun suna yi suna kuma hira har suka gama. Lokacin da aka kira sallah, tare da Daddy Umar ya tafi masallaci. Suna dawowa Daddy ya ce mai ya je ya ɗauko su suna, ba dan ya so ba haka ya ɗauki mota ya nufi makaranta. Ko da ya je makarantar bai tadda student a school ɗin premises ɗin ba, dan ba lokacin tashi ba ne, yan SS3 kawai suke tashi a lokacin. Parking yayi kawai ya jira yana ya ga ta inda za su ɓullo. Su kuwa su Husna suna can suna group discussion da yan class ɗinsu. Zara ce ma ta farga da lokaci ta ce musu tashi su zo su tafi kar a neme su a gida. Suna fitowa tunanin yadda za su koma gida kawai suka tadda motar Umar suka yi. Hakan ba ƙaramin ɗaga musu hankali ba, dan har ga Allah ba sa son yana driving ɗinsu. Ƙarasawa suka yi jikin motar, sallama suka yi, sannan suka shiga cikin motar. A daƙile ya amsa musu dan ya cika fam. Cikin masifa ya ce, "Wai wannan wani irin wulaƙanci ne? Na zo tun ɗazu ina jiran ku, amma dan raini sai yanzu kuka ga damar fitowa." Shiru dukkansu suka yi dan ba mai wani abin cewa. Cikin takaici ya ce, "Au, ga marar hankali na magana ko? Ina muku magana kun yi banza da ni ko?" Su kuwa gaba ɗaya sun ruɗe. Idan kai magana ya ce maka mara kunya, yana faɗa kana faɗa, in kuma kai shiru ya ce ka mai da shi mara hankali. Su dai sai dai su yi haƙuri dan Allah ya haɗa su da murɗaɗɗen mutum ba a gane ma kansa kwata-kwata. Suna zuwa gida da sauri suka fita daga cikin motar suka shige cikin gidan. Ammi suka tadda, gashi da suka yi sannan suka wuce cikin ɗakin su. Duk abubuwan da ya dace su yi suka yi, kamar wanka, sallah da sauransu kafin suka fito falo. Duka ahalin gidan suka tadda a dining ɗin, kasancewar in dai Abba na gida to haɗuwa ake a ci abinci. Husna da Zara ne suka yi serving ɗinsu. Suna zuwa kan Umar ya amshi food flask ɗin game da cewa, "Ba ni da kaina zan zuba don ban son ƙazanta." Cikin sauri Ami ta kalle shi sannan ta ce, "Waye ƙazamin a cikin?" Ya tsina fuska ya ce, "Su mana, ai abincin su kawai ci mutum zai yi da ƙyar dan kar ya mutu." Cikin sauri Ami ta ce, "Wallahi ƙarya ne, ai duk ran da yaran nan suka yi girki sai ka ji kamar kunnen ka zai tsinke saboda daɗi. Kar ka ga cewa da mai aiki a gidan kayi tunanin ba su iya girki ba ne, kawai saboda makaranta ne." Shiru kawai Umar yayi dan shi kanshi ya san sun iya, kawai dai haka yayi niyyar faɗa shi yasa ya faɗa. Wani irin kallo da Zara da mai ta yi da me yasa ya faɗa wani tunani. Shi kansa ya san yana kallon cikin idon yarinyar fal yake da tsiwa, dan ma dai yana ganin ta dan shakkarsa shi yasa ba ta tanka mai. In ba haka ba da wata rana sai ta zage shi, ba kamar Husna ba da take nuna tana shakkarsa a zahirance. Murmushi kawai yayi yana ayyanawa a zuciyarsa, "Wasa da ni kike yi, wallahi sai na koya miki hankali." Ko da suka gama cin abincin, su Zara ne suka kwashe kayan suka kai kicin, sai da suka wanke sannan suka kufi ɗakin su. Kowacce wayarta ta ɗauka tana chatting. Suna cikin yi ne suka ji mami na ƙwala musu kira. Da sauri suka fito daga ɗakin zuwa falo inda suka jiyo muryar mami. Suna zuwa ta ce musu, "Albishirin ku." Haɗa baki suka yi suka ce, "Goro." Cikin farin ciki ta ce, "Nana ce ta haihu." Ihu suka ɗauka don gaskiya Anty Nana na da kirki don ta girmi Umar da shekara 2. Ita za ta kai shekara 32 a duniya, yaranta huɗu, wannan.
Ne na biyar ɗin. Tana aure ne a Funtuwa da ke jihar Katsina. Murna kawai suka yi don suna son zuwa Katsina. Makaranta kawai suka tuna kila ya musu cikas, amma insha Allahu sai sun je Katsina. Suna komawa ɗakin suka kira Anty Nana suna mata barka da kuma alƙawarin insha Allahu za su zo suna. Ta ji daɗi ba kaɗan ba sanda suka faɗa mata hakan, don ba wani sosai ba ne suke zuwa Funtuwa tun da ta yi aure. Ko da Umar ya ji labari ya yi mata murna sosai, don shi mutum ne mai son yara. Buga mata waya yayi ya mata murna, duk da ta girme shi amma ta yi murna sosai don ita da farko ma ta yi mamaki da ta ga kiransa, don ita kanta ta san murɗaɗɗen halinsa. Zara ta kalli Husna ta ce, "Ni fa yau ba zan je Islamiyya ba." Husna ta zaro ido ta ce, "Saboda me yasa?" Zara ta ce, "Ba fa mu iya hadda ba, kuma kin san halin malamin nan." Husna ta ce, "Haka ne, haka ne, amma gaskiya ni ina tsoron yaya." Taɓe baki Zara ta yi sannan ta ce, "Ke ƙyale shi, in yayi magana kar ki tanka, ni zan yi magana." Ko da lokacin Islamiyya yayi, kin fitowa daga ɗaki suka yi, sai suka ga 5 yayi sannan suka fito. Ganin Umar a zaune a falo ba ƙaramin tashin hankali ya sa su ba. Shi ma wani banzan kallo ya jefe su da shi sannan ya ce, "Me ya hana ku zuwa makaranta?" Cikin dakiya Zara ta ce, "Ba mu iya hadda ba ne shi yasa." Wani kallo ya bi su da shi sannan ya ce, "Ai kun iya aikin gida ko?" Ido suka zaro a tare haɗe da kallon juna. Miƙewa tsaye yayi sannan ya ce, "Ku biyo ni." Ɗakin mami suka nufa, sai da ya tambaye ta abin da za a dafa sannan suka fito. Kicin suka nufa suka fara aiki, sai 6:30 suka gama. Suna gamawa ya ce su share compound ɗin, kasancewar ana sanyi akwai ganyayyaki da suka faɗi a harabar gidan, don haka suka fara shara. Suna cikin yin shara ne Jabir ya shigo gidan. Gaishe shi suka yi, tambayar su yayi waye ya sa su shara nan. Faɗa mai suka yana ƙarasawa inda Umar yake suka gaisa sannan ya ce, "Haba, ya za a yi ka sa mata aiki haka?" Umar ya juyo yana kallon sannan ya ce, "Ka je ka ja musu, da na so daga haka in ƙyale su, amma yanzu tunda kai magana sai sun yi wani aiki." Cikin tattausan murya Jabir ya ce, "Haba dan Allah, kar ka sa zuciyata ta buga mana." Cikin dariya Umar ya ce, "Wannan kai ka sani." Su kuwa su Zara jin dariyar mutum ne yasa su juyawa, don sun manta yaushe rabon da su ga dariyarsa. Wani kallo ya watsa musu, hakan yasa suka ci gaba da aikin su. Suna gamawa ya ce su ba mu flowers ruwa, kamar za su kurma ihu haka suka ji, haka suka fara yi, yayin da Jabir ya ji kamar zuciyarsa za ta fashe dan haushi. Suna gamawa ana daidai da kiran sallah. Sallah Umar suka tafi, dama su Zara ɗakin su suka tafi. Sai suka gama duk abin da za su yi sannan suka fito falo lokacin ana gama sallar isha. Haɗuwa suka yi a dining bayan sun ci abinci, su suna suka kai plates ɗin kicin suka wanke. Suna fitowa Abba ya ce ma Umar, "Son, in ana gobe sunan Nana zaka kai su maminka Safana su je gaishe da su inna, daga nan kuma sai ku wuce Funtuwa sunan." Cikin sanyin murya Umar ya ce, "To Abba," sannan ya tashi ya bar gurin. Su kuwa su suna sai murna suke za su Safana da Funtuwa. Daɗin Abida ne ya shigo falon yana kwala mamin ta kira. Da sauri ta fito tana cewa, "Lafiya Alhaji?" Ce mata yayi, "Nan da wata ɗaya za mu koma Najeriya." Kafin ta ce wani abu Abida ta shigo gidan. Daga ganinta momin ta san ta sha giya ne, duk da bata bugu ba amma tana warinsa. Tana zuwa ta zauna a dining a falo cikin sauri haɗe da ce ɓacin mami ta ce, "Tashi ki bar min falo tunda dai ba kya jin magana." Cikin shagwaɓa da kuka ta tashi fu ta yi cikin ɗakin ta. Daɗin ta ya kalli mami cikin ɓacin rai ya ce, "Wai Rakiya, wannan wanda irin abu ne? Yarinya da gidan ubanta amma duk sai ki takura mata. Wallahi da ban san na san kike, da ban san ki kika haifi yarinyar nan ba kuma ƙaunata kuma da na ce ba ke ce kika haife ta ba." Cikin ɓacin rai mami ta tashi ta bar falon. Daɗin Abida na shiga ɗakin ta ya ganta akan gado tana kuka. Gurin ta ya nufa, kamo mata jikin shi yayi yana lallashin ta ya ce, "Sorry dear, please wipe your tears." Cikin shagwaɓa ta ce, "Dad, wallahi mommy does not have good manners at all." Cikin takaici Daddy ya ce, "She does not deserve to be your mom at all." Cikin jin daɗi ta ce, "I hate her wallahi." Cikin sauri ya ce, "Okay daughter." Wanka Daddy ya ce ma Abida ta yi, don shi kan shi warin giyan na damunsa, sai da ya tabbatar da ta shiga sannan ya bar ɗakin. Shi ko Umar har ga Allah bai so ya kai su ba, kawai dan dai Abba ne ya ci, kuma saboda su mami ne, dan shi in akwai abin da ta tsana shine yaran nan su shigar mai mota, dan shi gani yake kamar ƙazanta suke masa, dan shi mutum ne mai matuƙar tsafta. Ko ran da ya kai su makaranta sai da ya biya ya wanke motarsa, dan gani yake kamar sun sa masa ƙazanta. Su ko su suna har sun fara shirye-shiryen tafiya, don har shopping mall suka je suka siyo kayan babies ita da Zara saboda zumuni. Tun ran da Daddy ya ce za su Safana, tun ranar suka shirya kayansu a traveling bag ɗinsu. Ana gobe za su tafi Safana suka je printing slip ɗinsu na JAMB, inda suka ga rana ɗaya za su yi kuma a center ɗaya. Ko da suka dawo suka faɗi fatan alkhairi kawai su mami suka musu da kuma fatan sakamako mai kyau. Washe gari ƙarfe 10 suka fito, Umar ne ya sassaka kayan su kuma suka shiga. Ammi da mami suka.
Shiga baya. Su suna ko tsayawa suka yi suna tunanin wa zai shiga gaba. Tsinkayar muryarsa kawai suka yi cike da masifa ya ce, "Wai wannan wanda irin iskanci ne? Kun tsaya kuna ɓata ma mutane lokaci. Wallahi in baku shiga ba zan tafiya ta." Cikin tattausan murya Ami ta ce, "Haba Umar, ka bi su a hankali mana, mata ne fa." Juyawa ta yi ta dube su sannan ta ce, "Zara, shiga gaba, Husna kuma ta shigo nan." Kamar Zara za ta kurma ihu haka ta shiga cikin motar. Suna zama ya ja motar sa.